بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Babu sabri, za mu tashi babin haƙuri. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru. Ya sake cewa wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Ya sake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya sake cewa wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmi al-umur. Ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. To a cikin wannan babi da yake magana akan haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku mu'mine wanda kuka yi imani da Allah da ranar lahira da dukkan abubuwa da ake imani da su, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, sannan ku sake haƙuri dai akan dukkan abubuwa da kuke haɗuwa da shi daga wajen kafirai. Ku yi haƙuri, ma'ana ko kun haɗu da su wajen yaƙi ko wani abu makamancin haka. Sannan ya sake cewa wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tauyewa daga cikin dukiyoyi, wal anfusi, da rayuka, wa thamarat, da kuma 'ya'yan itatuwa, wa Bashir sabirin. Sai Allah ya ce amma ka yi wa masu haƙuri bishara. Duk waɗannan abubuwa da ake na jarrabawa, a sa mutane tsoro ko yunwa ko tauye musu dukiya ko kuma ɗauke rayuka, ma'ana na ‘yan uwansu ko iyayensu ko su nasu, da kuma rasa abubuwa na ‘ya'yan itatuwa, da duk wanda aka mishi wannan, sai Allah ya ce to a bashi bishara in dai ya yi haƙuri, to a masa albishir cewa yana da babban girma da daraja da samun abubuwa masu girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wani guri yana cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai dai su masu haƙuri ana cika musu ladan su ne babu lissafi, ba a cewa ga kaza za a ba su, tunda dama an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, idan kai kyakkyawa guda ɗaya za a baka 10. Wani guri aka ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Za a ba mutum har 700. A wani guri a hadisi an ce miliyan 2. To nan an ce ma babu lissafi, mutane masu haƙuri haka Allah yake ba su lada tsakaninsa da su. Wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmi al-umur. Ubangiji ya sake cewa duk wanda ya yi haƙuri kuma ya yafe, an masa abu bayan ya yi haƙuri kuma ya ce ya yafe. Akwai wanda za a mar abu ya ce eh ya haƙura amma ya bar shi da Allah sai an je lahira. Wani kuma zai ce a zai rama, a wani zai ce kaza. To sai Allah ya ce wanda ya yi haƙuri amma kuma ya yi gafara, ya ce ya haƙura abin da aka masa nan, to inna zalika lamin azmil umur. Ubangiji ce haƙiƙa wannan daga cikin manya-manyan lamura, ba kowa zai iya wannan ba. Ya sake cewa ya lazina amanu sta'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku mu'mine, ku nemi taimako da haƙuri da kuma tsayawa a wajen sallah da ba da ita. Inna Allaha, haƙiƙa Allah, ma'as sabirin, ya tare da masu haƙuri. Sannan a wata aya ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Wallahi za mu jarrabe ku har sai mun san, ba kuma wai Ubangiji bai sani ba ne, a ilma mushahadatin, kamar da malaman tafsiri suke cewa, ma'ana za a bayyana wa wasu su gani, amma shi Allah ya riga da ya sani. Zai jarrabi mutane ya ga su waye ne masu ƙoƙari a cikin ku, har mu ga su waye suke da ƙoƙari kuma su waye masu haƙuri. Ma'ana dama shi addini gaba ɗaya jarrabawa ne. A wani guri Ubangiji yana cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shi mutane suna zaton za su ce sun yi imani ne kawai sai a ce shikenan an yadda. A in ka ce ka yi imani sai an jarraba kafin a ga imanin naka da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Shi yasa duk waɗannan ayoyin suna gaya mana cewa jarrabobi da ake wa mutane, idan mutane suka yi haƙuri to za su samu babban rabo a wajen Allah Tabaraka wa Yace to wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi kasiratun ma'rufa. Dama kamar yadda ya faɗa mai littafin ya ce mana duk in zai kawo wani babi zai buɗe shi da ayoyin Qur'ani. To gashi shine ya kawo mana ayoyi, tunda ya ce zai yi magana ne akan haƙuri, to ya kawo mana ayoyi da suka yi magana akan haƙuri da kuma irin darajojin da masu haƙuri suke da shi. Sai ce to ayoyin da suka yi magana akan haƙuri ko suka yi umarni da ayi haƙuri suka faɗi falalansa suna da yawa kuma sanannu ne. Ma'ana zai isu da waɗannan da ya faɗa, ba dukansu zai kawo ba, amma dai waɗannan ɗin ma sun isa a yi izina da su, a wa'azantu da su. To yanzu ya ci gaba da kawo mana hadisai kuma. Sai ya ce wa an Abi Malik al-Haris ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayka kullu an-nasi yaghdu fabayi'un nafsahu famutiquha aw mubiquha rawahu Muslim. An karɓo wannan hadisi daga Abi Malik shine Haris ibn Asim al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi tsarki rabin imani ne, at-tahuru shatrul iman, kaman rabin imani ne, idan mutum ya same shi ya samu rabin imani. Walhamdulillah, cewa alhamdulillah kuma tamla'ul mizan, tana cika ma'auni idan mutum ya faɗe ta. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u, ya ce idan kace subhanallah walhamdulillah, su waɗannan guda biyu suna cikawa, ko cewa aka yi tamla'u, mai riwayan ne aka faɗi wannan, ko tamla'ani aka ce ko tamla'u aka ce, ma'ana suna cika ma baina samawati wal ardi, abin da yake tsakanin sammai da ƙasai duka in ka faɗe su subhanallah alhamdulillah ya kai ya cika abin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Wasalatu nurun, shi kuma sallah haske ne. Wasadaqatu, ta sadaka kuma burhanun ne, hujja ce. Wasabru, shi kuma haƙuri diya'un, haske ne. Tun daman ya ce babi ne na haƙuri, to wannan shine mahallin shahidi din kenan. Ya faɗi wancan abubuwan, to ga inda magana take ce shi haƙuri haske ne. Sannan idan mutum yana yin sa to zai ringa samun haske wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace to wal qur'anu kuma hujjatul laka ne aw alayka, shi qur'ani ko ya zama hujja gare ka ko hujja a kanka. Ma'ana idan mutum ya aiki da shi shikenan sai ya zama masa hujja idan yana aiki da shi yana karanta shi. Akwai hadisin da yake cewa a Qur'ani yakan zo yana ceton wanda suke karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Yace wa al'ummarsa a yawaita karatun Qur'ani saboda Qur'ani yakan zo yana ceton masu karanta shi ranar kiyama. Akwai ma surori irin suratul Baqara, suratul Ali Imran da sauran wasu daga cikin surori suna ainihin ceton mai karanta su, irin surar Tabara, irin su Yasin da sauransu. Duk wannan shi sa ma aka ce idan mutum ya zo rasuwa ana so a karanta masa suratu Yasin, sannan kan sa ya samu cikawa da imani. Sannan akan karanta mutum Tabara, wanda shi ma garkuwa ne a kabari. An ce akwai wani mutum da ya rasu yana yawan karanta Tabara, to da yake yana yin wasu abubuwa kuma na sabo, da aka ɗaga abun duka za a dake shi, sai tabaran nan sai ta zo ta riƙe abu. Ka san kowa aikinsa yake, shi wancan mala'ikan ba zai fasa ba. La yasuna Allah ma amarahum ko wa yaf'aluna ma yu'marun. To ita ma kuma wannan sunan da yake tana da ƙarfi za ta iya ita kuma riƙewa, sai ta riƙe abun duka. Shi yasa irin waɗannan abubuwan suna da amfani ƙwarai da gaske. Shi yasa shi Qur'anin duka aka ce hujja ne a wajen mutum ko kuma a kansa. To ba a so ya zama a kanka ɗin, an fi so ya zama hujja gare ka, to ya zama yana aiki da shi kamar yadda ya umarni ɗin, saboda kar ya zama hujja a kansa. Kullum nasi yaghdu, ya ce dukkan mutane kowa zaka ga suna asubanci, kowa yana jijjifi, kowa yana asubanci, yana so ya fita ya je wasu gurare. Yace to amma fa a cikin su akwai fa bai'un nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ubangiji ya riga ya sayi rayuwarsu gaba ɗaya da dukiyarsu da komai, ya musu alƙawarin aljanna. To wannan su ne masu yin abu mai kyau kenan, za su iya ba da kansu gaba ɗaya saboda Allah. Fa mutiquha, sannan akwai wanda yake yan taron nasa, nan ma dai zai iya ba da kansa akan komai. Aw mubiquha, ko kuwa wanda yake halakar da ita. To wannan shine wanda ba a so ne, mutum ya zama yana halakar da kansa, ya yi ta yin abubuwan da za su zama masa halaka. Wanda yake sayar da ransa yake yanta kansa, wannan yana yin abu mai kyau kenan.
Wanda kuma baya mai kyau shine wanda yake sa ransa a cikin halaka din, shine mubiquha din. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito wannan hadisi. Wa annabi sayyidin Sa'd ibn Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa'adahu thumma sa'aluhu fa'adahu hatta nafida ma indahu فقال لهم حين أنفق كل شيء بيده: ما يكون عندي من خير فلم أدخره عنكم, ومن يستعفف يعفه الله, ومن يستغني يغنيه الله, ومن يتصبر يصبره الله, وما ودي أحد أداء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. Ya karɓo wani hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, shine Abi Sa'id Sa'd ibn Malik bin Sinan al-Khudri, Allah kara masa yadda, shi da mahaifinsa Malik kenan. Anna nasan, cewa mutane, min al-ansar, daga cikin Ansarawa, wata rana sun zo sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya ba su wani abu. To fa adahum, sai ya ba su. Sun masalu, suka sake tambayar sa, fa adahum, ya sake ba su, hatta nafiza ma inda, ko nafiza ko nafida. In ce nafiza, ma'ana da abin da ke wajen sai ya zartar ya miƙa musu, ko nafida har abun ya ƙare gaba ɗaya. To fa qala lahum, sai ce musu, hina anfaqa kullu shay'in bi yadihi, lokacin da ya ba da komai da komai din da ke hannunsa ya ƙare kenan, ma'ana nafida din zai fi ma'ana kenan, komai ya ƙare abin da ke hannunsa. To ma yakun indi, sai ce ba wani abu da yake wajena na wani alkhairi ko wani abu, falan adda kira ba zan ajiye ba inda akwai an kun in hana ku. Saboda haka man yastafif, wanda duk ya kame, to ya ifuhullah, Allah zai ba shi kamewa. Wa man yastaghni, wanda kuma ya wadata, to yughnihi Allah, Allah zai wadatar da shi. Wa man yatasabbar, wanda kuma ya haƙuri, to yusabbiruhullah, Allah zai ainihin haƙurƙurtar da shi. Wa ma udiya ahadun ata'an khairan, ba a ba wani kyauta da tafi alkhairi ba, wa ausa wanda tafi yalwa ba, min sabri, kaman haƙuri. Ma'ana yana musu dai haƙuri shine fi komai. Mutum komai zai iya samu, amma in ba yana da haƙuri sai ka ga yana da shi, amma sai ga ana ta samun matsala da shi. Saboda haka babban abun samu wanda ya fi komai shine haƙuri. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: ajaban li amri al-mu'mini, inna amrahu kullahu lahu khairun, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'mini, in asabathu sarra'u shakara wa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Rawahu Muslim. An karɓo wannan diga baban Yahaya, shine Suhaibu bin Sinan, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ake ce masa Suhaibu Rumi ɗin nan, mutumin Rum ne, ya zo daga Rum, ya zo ya zauna a Makka har ya zama mai arziki. Lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, shi ma sai ya tashi akan zai bi shi. Sai mutanen Makka suka ce ai lokacin da ya zo garin nan ba shi da komai, a Makka ya samu dukiyar, saboda haka za su ƙwace. Sai ya bar musu suka karɓi dukiyar, ya zaɓi Annabi ɗin ya tafi, ko abun hawa bai da shi, haka ya tafi da ƙafa har ya je Madina. Yana shiga Madina sai aya ta sauko ta tare shi, aka gaya Annabi cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad, cewa a cikin mutane akwai wanda yake sai da rayuwarsa saboda neman yardan Allah. Kaga dai wanda ke hannunsa nan shine rayuwarsa, amma ya haƙura ya rabu da shi saboda neman yardan Allah. Yana shiga Madina, manzo Allah ya fito ya tare shi tun a wajen gari, yana ta masa murna cewa rabi halbai a Suhaib, rabi halbai a Suhaib. Ya ce wannan cinikin da kai kayi riba, ka samu abin da ya kamata. Ya ta masa murna aka shiga da shi. To wannan shine Suhaib wanda ya rawaito mana wannan hadisi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'mini, ya ce kai abun mamaki ne a cikin al'amarin mumini, ma'ana al'amarin mumini yana da abun mamaki. Inna amrahu kullahu lahu khair, shi mumini duk al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'mini, ba wanda yake da wannan sai mumini, a ce komai nasa alkhairi sai mumini. Yace to ga abun nan, shi mumini in asabahu sarra'u shakara, in abun farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, kaga wannan alkhairi, fa kana khairan lahu, kuma shi fi alkhairi gare shi. Wa in asabahu darra'u kuma, idan wani abu kuma na rashin daɗi ya same shi, ko na cutarwa ko wani abu dai marar daɗi, to nan kuma sabara, nan ma sai ya haƙuri, wa kana khairan lahu, sai ya zama ya fi masa alkhairi. To kaga shi kullum yana cikin alkhairi kenan. In abu mai kyau ya gode wa Allah, abu wanda bai ji daɗinsa ba nan kuma sai ya yi haƙuri. To idan bai yi godiyan nan ba ko bai yi haƙurin nan ba, to.
Bai amsa sunan imani cikakke din ba kenan. Shi yasa aka ce mumini. Dama za ga wani lokaci an ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mumini ba, ana nufin cikakken mumini. Ba zai zama cikakken mumini ba. Saboda haka a nan ana nufin cikakken mumini shine halin sa yake haka. Idan abu murna ya same shi zai gode wa Allah. Za ka ga wani abu murna zai same shi amma ba zai gode ba. Wani kuma abu mara kyau ya same shi ba zai haƙuri ba, zai ta magana cewa ai abu kaza ne, ko an masa kaza ne, ko kaza ko kaza. Kaga nan ma bai amsa wannan sunan ba kenan. Kuma dama haƙurin nan shine Allah yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai yi da yau muku azaba in dai kuna gode masa kuma kun yi imani da shi. Kaga imani da godiya su ne manyan abubuwan da ake so mutane su yi. Shi yasa shaiɗan dama abin da ya ce zai hana mutane kenan. Yace summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Ya faɗa a gaban Allah cewa zai zo ‘yan adam ta gaba, zai zo musu ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu. Wai ba za a same su, Allah ba zai same su suna gode masa ba. Ya san in suka gode wa Allah suna kan hanya kenan. To abin da ke ƙoƙarin hanawa. To shi yasa a nan aka gaya mana cewa abin da mumini cikakke yake yi shine gode wa Allah in ya bashi abu na alkhairi, idan abu marar daɗi ya same shi ya yi haƙuri, sai ya zama alkhairi ne gare shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala lamma saqula an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ja'ala yataghashahu al-qarb فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، يا أبتاه، أجاب ربا دعا، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننآه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أدابر أنفسكم أن تاسوا على رسول الله ترابا. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, wannan hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ya manzon Allah hidima wajen shekara 10. Yace amma tun da yake masa hidima bai taɓa in bai yi wani abu ya ce me yasa bai yi ba, ko kuma wani abu da yayi kaza ya ce me yasa yayi kaza, bai taɓa gaya masa haka ba sallallahu alaihi wasallam. To ya rawaito wannan hadisin yana cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana jikinsa rashin lafiyarsa yayi nauyi, to sai ya zama na rashin lafiyan yana ta lulluɓe shi, yana cikinsa. Wa qalat Fatima, sai da Fatima radiyallahu anha take cewa wa karɓa abata, ma'ana wai ya bakin cikin mahaifina. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau dai mahaifinki ba zai sake shiga cikin bakin ciki ba, ma'ana rashin lafiyan ya zo ƙarshe kenan, zai yi wafati. To falamma mata, lokacin da ya yi wafati sallallahu alaihi wasallama, qalat, sai da Fatima ta ce ya abata ajaba rabban da'ahu, ce ya mahaifina ya amsa kiran ubangijinsa, ya ainihin mahaifina a makomansa shine aljannar firdaus, ya ainihin mahaifina zan kai ta'aziyyansa zuwa wajen Jibril, ma'ana za ta yi wa Jibril ta'aziyyan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To falamma dufina, lokacin da aka zo za a binne shi, qalat Fatima, sai da Fatima Allah kara mata da ta ce a dabar anfusukum an tasu ala rasulillahi turawa, ta ce yanzu ku za ku ji daɗi jikin ku wurin da za ku yi, ma'ana ranku zai ku ji kuna cikin nutsuwa, ku ɗau ƙasa kuna sawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana gaya mutane haka. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi. Wa an Abi Zaid Usama ibn Zaid bin Harisa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhuma قال أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إن ابني قد ابتدر فاشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتعتصم. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنه. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فعقده في هجره ونفسه تقاطع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. An karɓo hadisin daga Abi Zaid, shine Usama bin Zaid bin Harisa, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan wanda yake yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, kuma masoyinsa dan masoyinsa.
Allah ya kara musu idda da shi Zaidu da Usama din gaba ɗaya. Kala ya ce wata daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ta aiko akan taga ɗanta yana ma'ana kamar ya zo gargara zai rasu. Sai ta aiko wajen Annabi ta ce masa ya zo. To sai ya aika ya ce mata yana gaida ita, ya ce mata kuma ta yi haƙuri, inna lillahi ma akaza. Shi Allah duk abin da ya karɓa dama nasa ne, dama shi ya bayar, in ya karɓa dama nasa ne. Walahu ma abin da ya bayar kuma duka nasa ne, bayarwar da karɓar duka nasa ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma kowane abu yana da ajali da aka sa masa lokaci. Dole in lokacin yayi to dole zai tafi, kamar yadda ya zo haka kuma zai tafi. Akwai lokaci sananne, shi ne dai bai san lokacin ba, amma Ubangiji ya riga ya sanar, ya rubuta a wajensa. Sai ce to ainihin a yi haƙuri kuma a nemi lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ta aiko ta sake cewa dai ma'ana tana rantsuwa ta so dai ta ƙarfafa cewa manzo Allah dai sai ya zo. To fa qama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, tare da shi akwai Sa'd ibn Ubada da Mu'adh ibn Jabal da Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit. Waɗannan mazaje suka tashi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo sai aka ɗauko yaron aka ɗora shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗora shi ainihin ƙirjinsa, sai ransa tana kamar rawa haka, fadal ainahu, sai idanunsa suna kwaranya da hawaye. To fa qala Sadu, sai Sadu yake ce masa, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma haza? Ma'ana shi ya ɗauka ko kuka ɗin ma hawaye ɗin an hana, abinda aka hana shi ne a yi ta ƙara da murya, amma yin hawaye ba hana ba. Sai manzo Allah ya ce masa, ai wannan da ka gani shine hazihi rahmatun ja'ala Allah ta'ala fi qulubi ibadi, wannan shine rahama kenan, jin kai ne wanda Allah ya sanya shi cikin zukatan bayinsa. Zaka ji hawayen ya zo maka saboda jin kai, ka rasa wani wanda za kuna tare, ko dan uwa ko da ko wani abu. Fi riwaya, a cikin wata riwaya cewa ya fi qulubi man sha'a min ibadihi, abin da ya ce kenan, Ubangiji ya sa wannan zuka a cikin zukatan wanda ya so a cikin bayinsa. Sai cewa inna ma yarhamullahu min ibadi arruhama, ya sake gaya masa da cewa ai kadai dai abin da ke faruwa, mutanen da suke jin kai su ne Allah ke jin kansu. Ma'ana jin kan ma in kaga an samu to sai mutum shi ma yana yi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. To wa ma'ana taqaqau din zai gaya mana fassarar wannan kalmomi wanda ake nufi da taqaqau shine ta taharraku wa taqribu, ma'ana yana raurawa, jikinsa yana ainihin motsi. Wa an Suhaib radiyallahu anhu, karbo daga Suhaib Allah kara masa yadda, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, kana malikun fi man kana qablakum, kafin ku zo a cikin Banu Isra'il an yi wani sarki, wa kana lahu sahirun, shi sarkin yana da wani mai masa sihiri. Falamma kabira, lokacin da ya girma ya shekaru da yawa, shi mai sihirin kamar irin yana zaune a fada, sannan shine mai masa sihiri. Kala lil maliki, sai wannan mai masa sihirin ya gaya wa sarki, ya ce inni qad kabirtu, ni kaga yanzu na yi shekaru da yawa, na tsufa, fa bas ilayya gulaman uallimuhu sihra, yanzu a cikin yaran ku ka turo min wani yaro wanda zan koya masa wannan sihiri. Wai in baya nan wannan yaron ya ci gaba da yi wa sarki wannan sihiri, shi yana ga alamar tun da ya kusa mutuwa. To fa ba sa ilaihi gulaman yu'allimu, sai aka aiko masa wani yaro akan ya koya masa. Wa kana fi dariqi idza salaka rahibu, shi yaron in zai zo akan hanyarsa yakan wuce ya ga wani rahibi irin masu ibada a irin na addinin Annabi Isa alayhi salam. An ce rahib wanda yana zaune a wajen ibada ko shi yana ta ibada. To faqada ilayhi, sai ya ringa zama a wajensa shi wannan yaron. Wasa miya kalamuhu, sai ya ringa jin maganganunsa, fa ajabahu, kuma maganganun suna kawatar da shi, suna burge shi. Wa kana idza ata sahira, ya kasance in ya zo wajen mai wannan sihirin, marra bi rahibi, in ya wuce a wajen mai wannan mai ibada, wa qala ilayhi, ya zauna a wajen shi. In ya je zai tafi ya zauna, in ya sake dawo ma ya sake zama, ma'ana zuwa da dawa duka yana zama. Fa idza ata sahira da rabu, to idan ya zo wajen mai sihirin sai ya dake shi, ce ya aka yi jima bai zo ba. To fa shaka zalika ila rahibi, sai ya gaya wa wannan mai ibadan ga abin da yake faruwa. In na zo zan wuce ina zama a wajenka ina karuwa da kai, haka in na zo dawowa ma. To amma shi wannan wanda aka tura ni wajensa, in na yi latti in na je sai ya ringa duka na. Sai ya gaya wannan mai ibada. Faƙala, sai rahibin ya gaya masa, mana zai gaya wa yaron yadda ya kamata yi. Sai ya ce masa, iza ka shi ta sahira fa qul habasani ahli, wa iza ka shi ta ahlaka fa qul habasani sahir. Yace abin da za ka yi kenan, Idan kana jin tsoron kar wannan mai sihirin ya maka wani abu, ka ce daga gida ne aka tsare ka, ma'ana ba a hanya ba ne, daga gida. In kuma kana jin tsoron gida kuma za a ce ka daɗe, nan ma sai ka ce mai wannan sihirin ne ya tsare ka, ma'ana kar ya faɗi wannan rahibi. Abin da zai kenan. Mutanen gida ya dinga nuna musu a wajen mai wannan inda aka kai shi ke koyon sihiri a ne yake jimawa. Shi kuma mai koyon sihiri in yawan magana ya baka zo da wuri ba, sai ce daga gida ne ba aka tsare shi, bai samu ya zo da wuri ba. Sai ya koya masa wannan dabara. To fa bayyana ma huwa ala zalika, yana cikin haka, iz ata ala dabbatin azimatin, wata ran ya zo wucewa sai ga wata babbar dabba kad habasatin nasa, ta tsare mutane, mutane sun gagara wucewa. Faqala, sai yaron nan ya ce, al yawma a'lamu as-sahiru afdalu am rahibu afdalu. Sai ce to bari yau zai gwada zai ga shin wannan mai sihirin ne yafi ko wannan rahibin, ana waye ne na Allah a cikinsu. Fa akaza hajaran, sai ya ɗauki dutse. Fa qala, sai ce, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahiri faqtul hazihi dabba. Yace ya Allah, idan al'amarin mai ibadan nan shi yafi soyuwa a gurinka daga al'amarin mai sihirin nan, to ka kashe wannan dabbar hatta ya nasu, kowa ya samu ya wuce. Faramaha, sai ya jefi wannan dabbar da wannan dutsen, faqatalaha, sai ya kashe ta, kuma da nasu, mutane suka dinga wucewa. To fa atar rahiba, sai ya zo wajen wannan mai ibadan, wannan rahibin, fa akbarahu, sai ya bashi labarin ga fa abin da ya faru. Fa qala lahu rahibu, sai wannan rahibin ya ce masa, ai bunayya, anta al-yawma afdalu minni. Sai ce ai kai yaro, ai yau kuma kai kan ma kafi ni. Mana ba magana tsakanin shi wannan da mai sihiri ba, sai yana to ai yaron ma yanzu ya samu falalan da ya fi nashi. Anta al-yawma afdalu minni, kad balaga min amrika ma ara. Lalle lamarin kan nan ya kai inda ya kai cin abin da ka faɗa ɗin abin da na gani. Wa innaka satubtala, sai dai ya ce amma za a jarrabe ka. Fa in ubtilita fala tadulla alayya, amma in aka jarrabe ka to kar fa ka nuna ni, kar ka yi magana a kaina. Shi wannan rahibin yake gaya wa yaro. Wa kana gulamu yubri'ul akmaha, shi wannan yaron ya kasance kan warkar da mutane wanda suke da makanta, ma wanda aka haife su ma da makanta, shi ake cewa akma, wal abrasa, da kuma masu kuturta da yana warkar da su. Wa yudawin nasa, yana warkar da mutane min sa'iril adwa'i, daga sauran cututtuka duka, in ka zo wajensa sai ya addu'a sai ka warke. To fasami a jalisu lil maliki kana qad amiya, wani wanda yake yana yawan zama da sarki, irin mutanen da suke fadawan sarki ɗin nan, ya kasance shi baya gani, sai ji labari an ce ai wannan yaro yana warkar da mutane. To fa atahu, sai ya zo wajen wannan yaron bi hadaya kasirat, da kyaututtuka masu yawa. Fa qala, sai ya ce masa, ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani. Sai ya ce wa yaron, kaga wannan abun duk da na ajiye nan naka ne in dai ka warkar da ni. Fa qala, sai yaron ya ce, inni la ushfi ahadan, ya ce ni fa bana warkar da kowa, inna ma shi Allah ta'ala, Allah ne yake warkarwa. Fa in amanta billahi, in ka imani da Allah ta'ala, da autullah, sai in roƙi Allah, in ka imani da shi sai in roƙe shi, fa baka, sai warkar da kai. Fa amana billahi ta'ala, sai ko yi imani da Allah din, fa shafahu Allah ta'ala, sai Allah ya warkar da shi. To fa atal malika, sai ya zo wajen sarki shi wannan mutum, fajalasa ilaihi, sai ya zauna kusa da sarki yadda ya saba zuwa ya zauna, kama kana ya jalisu. Wa qala lahu maliku, sai sarki ya ce masa, man radda alayka basaraka, waye da maka da ganinka? Tunda da ya san baya gani, yanzu kuma ya ga yana gani. Kala, sai mutum ya ce, rabbi, Ubangiji na. Kala, sai sarkin ya ce, walaka rabbun gairi, kana da wani Ubangiji ne ba ni ba? Kala, sai ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, ya ce Ubangiji na da Ubangijinka shine Allah, ma'ana ni da kai duka bayin Allah ne. To fa aka zahu, sai sarki ya riƙe wannan mutumin, falam yazal yu'azibuhu, yana ta azabtar da shi, hatta dalla alal gulami. Da ƙarshe dai da aka masa azaba sosai, aka masa uquba, sai ya nuna wannan yaron, ya ce ai wannan yaron ne ya warkar da shi. Faji abil gulami, sai aka zo da yaro. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya ce masa, ai bunayya, qad balaga min sirrika ma tubri'ul akmaha wal abrasa wa taf'alu wa taf'alu. Yace yanzu kai wannan yaro, na ji an ce sihirin naka har ya kai kana warkar da makafi, kana warkar da masu kuturta, kana kaza kana kaza, ya ta irga masa dai abubuwa da yake. Wa qala, sai ce, inni la ashfi adam, ni fa bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allah ta'ala, Allah ne yake warkarwa. To fa akazahu falam yazal yu'azibu hatta dalla ala rahib. Abinda shi wannan mutumin ya guda din kenan, ma'ana da ƙarshe kar a nuna shi, gashi kuma yanzu yaro ya nuna shi. Da aka yi ta yaro azaba, sai ya ce bai abun nan ya samu ne a wajen wannan mai ibada ne, wannan rahibin.
To faji'a bi rabisi, shi ma aka je aka zo da shi. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, ka bar addinin nan da kake, ka dawo kan abin da muke. Fa a ba sai yaki. Fada bil mishar, sai sarki ya sa aka kawo zarto. Fa wada al mishar fi mafriqi rasihi, sai sa zarton nan a tsakiyar kan wannan mutumin, wannan rahibi. Fa shaqahu, sai ta yanka shi, tsaga shi biyu, hatta waƙa shi kawo, har dai keta shi guda biyu haka. Sun maji a bijalisil malik, sai aka zo da wannan shi ma wanda yake zama da sarki. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, kai ma kamar abin da kake yin nan na wannan addini, ka dawo abin da muke yi. Fa a ba sai ma sai yaki. To fudi al mishar fi mafriqi rasi, shi ma sai aka aje wannan zarton a kansa. Fa shaqahu bi hatta waqa shiqahu, shi ma aka raba shi biyu. Sun maji bil gulami, sai aka zo da yaro. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, kai ma ka bar addinin da kake nan, ka dawo kan abin da muke. Fa aba, sai ya ƙi. Fa dafahu ila nafarin min asabi. To shi da yake yana kaman yaro ne, kare zo watakila zai masa wannan aka kaman yayi wa yaro. To sai ya haɗa shi da mutanensa. Faƙala, sai ya ce mutane, izhabu bihi, ku tafi da shi, ila jabali kaza wa kaza, fas'alu bihi aljabala. Aka ce Musa su je su hau dutse mai kaza, aka gaya musu wani dutse mai tsayi, su je su hau da wannan yaron. Fa iza balagtum zirwatahu, in kuka kai can kololuwar dutsen, to kai ku tambaye shi. Fa in raja an dinihi wa illa fatrahu, sai su tambaye shi ya yadda zai bar addinin nan ya dawo abin da suke yi. In ya yadda shi kenan, in kuma ya ƙi, kawai su turo shi daga kan wannan dutsen. Sai aka gaya musu haka. To fa zahabu bi, suka tafi da shi. Fasadu bil jabal, suka hau kan dutse da shi. Fa qala, sai yaro ya ce, ya addu'a ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, ikfinihim bima shi'ta, ka isar min daga sharrin waɗannan mutanen da abun da ka so. To fara zafa bihim aljabal fasaqadu, kawai sai dutsen yi ta raurawa haka ya ta girgiza, kawai suka faɗo. Su mutane suka faɗo, amma shi ba abin da ya same shi. Waje a yamshi ilal maliki, sai sake dawowa ya zo wajen sarki. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya ce masa, ma fu'ila bi ashabika, me ya faru da abokanka ne? Shi ya tura a kashe shi, kuma waɗannan sun mutu, shi bai mutu ba ya dawo. Sai sarki ya tambaya. Fa qala, sai yaro ya ce, kafanihimullahu ta'ala, ai Allah ya isar min daga su, ana Allah ne ya min maganin su kenan. To fa da fa'u ila nafarin min azabi, sai aka sake haɗa shi da wasu mutane kuma har yanzu. Fa qala, sai sarkin ya ce, izhabu bihi, ku tafi da shi, familu fi qurqurin, ku sashi a cikin jirgin ruwa kwale-kwale, wata wasadu bil bara, in kuka je tsakiyar kogi da shi, fa in raja an dinihi wa illa faqzifu. Abinda aka sake ce musu, su je cikin su shiga wannan kwale-kwale da yaro, in aka je tsakiyar ruwa a tambaye shi zai bar abin da yake na wannan addinin, in ya yadda shi kenan, in ya ki kuma a jefa shi a cikin ruwa. To suka yi haka din, fa zahabu bihi, suka tafi da shi. Fa qala, sai yaro ya sake addu'a ya ce, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, ya Allah ka isan min daga sharrin su da abun da ka so. To fan kafa'at bihim safinatu fa guriqu fa gariqu, sai wannan kwale-kwalen ya dulmiya da su, sai suka dulmiye suka halaka, shi yaro bai halaka ba. Waje a yamshi ilal maliki, ya sake dawowa ya zo wajen sarki. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya tambaye shi, ma fu'ila bi ashabika, me ya faru da abokanka ne, me aka aikata da su? Fa qala, sai ya ce, ai kafani mullahu ta'ala, Allah ya isar min daga gare su, ma'ana Allah ya mini maganin su. Fa qala lil maliki, sai ya ce wa sarki, to shi yanzu yaron ya yadda zai yi sacrifice da rayuwarsa, zai gaya wa sarki in ana so a kashe shi ga yadda za a yi, amma abin da yake so ya san in ya mutu kuma mutane za su yi imani. To shine yanzu abin da zai yi kenan. Sai ya ce wa sarkin, fa qala lil maliki, ya ce wa sarki, innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bihi. Yace ya sarki, ka sani ba za ka yi kashe ni ba fa sai in ka yi abin da na faɗa. Mana ni ne in na ce ma kaza za ka yi, in ka yi to za ka yi kashe ni, amma in ba haka ba ba za ka iya ba. Ƙala ma huwa, sai sarkin ya ce mene abu? Ƙala, sai yaron ya ce, tajma'un nasa fi sa'idin wahidin. Ya ce abin da za ka yi, ka tara mutane a guri guda ɗaya, a samu fili a taru. Wa taslubuni ala jiz'in, sai ka zo ka samu irin kututturen dibino ɗin nan, sai ka zo ka sa ni, sai ka tsire ni da shi. Sun maka sama min kinanati, sannan sai ka ɗau wani abu daga cikin abunan kori da bakana, sai ka sa, sai ka tsire ni da shi. Sun mada isama fi qabidil qausi, summa qul bismillahi rabbil gulami, summa irmi. Ma'ana ya gaya masa yadda zai yi, in dai ya ɗauki kori da bakansa nasa ne ma zai bayar, in aka sa Aka ce bismillahi rabbil gulami, aka jefe shi da wannan, to za a iya kashe shi. Sai sarki ya ce to shikenan. Wa innaka idza fa'alta zalika qataltani. Yaro ya ce masa in dai kai haka shikenan ka kashe ni ma an gama. To fa jama'an nasa, sai sarki ya tara mutane fi sa'idin wahidin, a guri guda ɗaya. Wasalabu ala jiz'in din, ya zo ya sa shi aka tsire shi a jikin dibino. Sun ma aka samu min kinati, aka ɗau abin nan kori a cikin bakarsa. Sun mawada samu fi kabidil qausi, aka sa a cikin kori da baka. Sun maƙala, sai ya ce bismillahi rabbil gulami, ya yadda ya faɗi haka ɗin, ma'ana da sunan Allah ubangijin yaro. Sun maramahu, shikenan sai ya harbe shi da wannan kibiyan. Fa samu fi sulgi, shikenan sai kibiya ta same shi a kundukukinsa. Fa wada yadahu fi sulgihi, sai ya sa hannunsa a kundukukin nasa, ma'ana gefen nan ɗin shi.